Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ku da warhaka, barka ku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha tamu mai suna Kaji TV. Darasinmu a yau shine zai nuna muna yadda za mu create ɗin PIN transfer a wayarmu ba tare da mun zo banki ba. Wato da farko dai abin da ake buƙata da kai ka tanada kan wajen hidimar yadda za ka create ɗin PIN ɗin transfer a wayarmu ba tare da mun zo banki ba sun haɗa da lamba account ɗinka na GT, sannan kuma da shekarun haihuwar da ka yi amfani da shi wurin buɗe account, sannan da layin da ka buɗe account. Da zaran ka tara waɗannan, sai ka shiga gidan kira ka danna *737*5#, sai ka kira akan layin da kake ganin alert da shi, ko in ce layin da ka buɗe account ɗin GT da shi. Kana kira za ka ga ta kai ka mataki na gaba kamar haka. Mataki na gaba: option in for 737 1. Create reset pin debit card. 2. Create pin no debit card. 3. Change pin debit card. 4. Change pin no debit card. A taƙaice dai idan muka diba da kyau a nan, muna da hanyoyi guda biyu waɗanda za mu yi amfani da su wurin creating ɗin PIN ɗin transfer ɗinmu na GT Bank a wayarmu ba tare da mun zo banki ba. To a nan dai wannan lecture tamu za mu yi amfani da number 2, wato create pin no debit card. Wato yadda za mu yi creating ɗin PIN ɗin transfer na GT Bank a wayarmu ba tare da mu yi amfani da ATM card ɗinmu ba. Wannan PIN, ko in ce wannan creating PIN da muke yi ba tare da ATM card ɗinmu ba, muna yin shi ne farkon buɗe account, misali tun ba a yi mana ATM ba. So da yawa wannan hanya ita ce muke bi, ita ce muke amfani da ita wurin samun PIN ɗinmu ba tare da mun zo banki ba. Don haka da zarar ka kawo wannan mataki, sai ka danna biyu, wato create pin no debit card, sai ka tura musu kamar yadda kuka ga na yi a daidai wannan lokaci. Da zarar ka tura musu, sai za su kai ka mataki na gaba. Mataki na gaba kamar haka: please enter 10 digit account number. Abin da ake nufi a nan shine ka sa account number ɗinka na GT guda 10. Kana sawa sai ka aika musu kamar yadda kuka ga na yi a nan, ga na sa account number da nake so na yi creating ɗin wannan PIN transfer na GT Bank. Kana sa ta sai ka tura musu. Da zaran ka tura musu, za ta kai ka mataki na gaba. Misali ga shi ta sama: please enter date of birth in the following format DDMM YYYY. Wato abin da ake nufi da ku a nan shine idan za ka sa date of birth ɗinka a daidai wannan lokaci, to ka sa su gangame ba tare da ka yi wawware su ba ko kuma ka sa wata alama da ke rarraba ranaku da wata ko kuma na shekara ba. Misali kamar yadda kuka gani haka, amma idan in rarraba su sai na sa su wuri guda. 1 da watan 1 shekarar 1999 misali. To a daidai wannan lokaci bayan ka sa su gangame kamar yadda kuka ganin su, sai ka danna send. Kana danna send za ka ga ta nuna ma name Aliyu Hassan, account number, enter one to process or zero to cancel. Wato idan kuka ga ta kai wani mataki, za ka ga cewa lallai ta nuna ma sunanka, misali sunanka Aliyu Hassan da account number ka, sannan kuma ta ce ma enter one to process, sai ka tsaya ka diba ganin shin sunanka ne, account number ka ne. In su ne sai ka sa one ka yi process. Idan ko ba su ne ba sai ka sa zero ka yi cancel ka dawo da baya sannan ka ci gaba. To da yake cewa ni su ne, kaga sai in sa one kamar yadda kuka gani a nan, sai in yi process, sai in danna sending domin ta kai ni mataki na gaba. Mataki na gaba kuma za mu ga ta nuna mana please enter four digit to create GT banking pin. Abin da ake nufi a nan shine to yanzu ka sa PIN ɗin da ake buƙata wanda ba ka mantawa a matsayin PIN ɗinka na transfer. Misali idan ka zo transfer za ka amfani da wannan PIN wurin transfer. Mu sani cewa kuma za mu yi amfani da PIN ɗinmu na ATM wajen sa shi a matsayin PIN na transfer. Ta yadda da PIN ɗinka na ATM da na transfer duk guda ne. Idan kuma ba mu buƙata haka, za mu iya rarraba shi. PIN ɗinmu na ATM daban, PIN ɗinmu na transfer daban. Idan ka je wurin yin ATM ko idan ka zo wurin cire kuɗi a ATM, za ka yi amfani da PIN ɗinka na ATM. Idan ka zo yin transfer a waya, za ka yi amfani da PIN ɗinka da ake yin transfer a waya. Don haka za mu iya haɗe su duka kuma za mu iya rarraba su.
Depending dai yadda ake buƙata akan haka nan. Da zaran ka sa PIN ɗin nan kamar da kuka gani hakan ga, na sa PIN ɗina matsayin 00 guda huɗu a matsayin PIN ɗin nake son duk lokacin da sayen transfer a waya, sayen kati, tura kuɗi, sayen data, sai na amfani da wannan PIN domin samun damar yin wannan hidimar. To da zaran ka sa wannan PIN da ake buƙata, sai ka tura musu. To kamin nan ina gargaɗin ka akan cewa ka sa PIN ɗin da ba ka mancewa. Sannan kuma bayan PIN ɗin ba ka mancewa, ka sa PIN ɗin da mutane ba su ganewa. Don haka gare ka ya rage, kuma gare ka ya rage zaɓin ka rage akan wane irin PIN ya dace a ce ka sa. Ka tsaya ka yi tunani kamin ka yi amfani ka sa wannan PIN ɗin domin gudun kauce ma wata matsalar da ba a sani ba. Daga nan da za ka hakan ga, misali ni ga na sa 00 guda huɗu saboda misali ne. Kana sawa sai ka tura musu. Da zaran ka tura musu, za ka ga ta rubuta ma "You can now use your PIN for all transaction." Wato abin da ake nufi a nan shine wannan PIN ɗin naka za ka iya amfani da shi yanzu wurin yin transfer ta bankinka na yau da kullum. A taƙaice dai wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Domin ganin kuma yadda za ka creating ɗin PIN ɗinka ta hanyar yin amfani da ATM, sai ka tarbe mu a bidiyon mu na gaba domin nuna muku yadda za ka creating PIN ɗinka ta hanyar yin amfani da ATM ɗinka. Saboda shi wannan PIN, wannan creating PIN ba tare da ATM ba, ana yin shi ne kamin a ATM. Da zarar mutum ya yi ATM ba zai iya yin shi ba, sai dai su ba shi damar cewa ya yi creating PIN ɗin shi da ATM. Don haka ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin ganin yadda za ka create ɗin PIN ɗinka da ATM ɗinka ba tare da ka zo banki ba. Ga dai misalin da ni muku bayani da za ka create PIN ɗinka na transfer na GT Bank ba tare da ka yi amfani da ATM ba. Na gode.